Na samu yaro ne mai matsalan ƙwaƙwalwa, na yi jinya sosai wanda ya kai shekara 4 da yaron har ya zo Allah ya karɓi ranshi. To a wannan shekara 4n gaba ɗaya ban taɓa yin wata ɗaya da ya cika a gidana ba. Daga asibiti sai zuwa asibiti. Sunana Hauwa Ibrahim Madako, ni ce shugabar gidauniyar Madako Foundation for Conflict Resolution and Empowerment. Na samu yaro ne mai matsalan ƙwaƙwalwa, na yi jinya sosai wanda ya kai shekara 4 da yaron har ya zo Allah ya karɓi ranshi. To a wannan shekara 4n gaba ɗaya ban taɓa yin wata ɗaya da ya cika a gidana ba. Daga asibiti sai zuwa asibiti. To kasancewa na Bafulatana, muna da abubuwan da ya kamata a ce mun gyara wurin ilmantar da 'yan uwanmu da al'umma. Sai na yi shi na foundation ɗin marasa lafiya da kuma conflict resolution na sulhu tsakanin inda aka samu matsala dai muna yin sulhu. Ba manoma da makiyaya ba ne kawai muke tallafa ma, kamar yara masu matsalan ƙwaƙwalwa, neurological disorder, muna taimaka musu. Kasancewa na samu yaro mai irin wannan matsalan, shekara 4 na yi ina jinyan shi. To sai na san irin ƙalubale da iyayen yaran ke fuskanta. To sai na mai da hankali sosai wurin biyan kuɗin asibiti na yaran, na physio da kuma magunguna, da kuma ina empowering iyayen irin wa'innan yaran. Ina ba su ɗan abin da za su yi sana'a yanda za su dogara da kansu. Sai kuma a asibitoci muna gyara asibiti kaman wuta haka, ko AC ko su fanka ko kuma toilet ɗinsu muna gyarawa saboda a samu ingantaccen lafiya a asibitoci daban-daban. Muna da yaran da sun fita makaranta, sun ma cire tsammanin za su koma makaranta saboda rashin iyaye ko kuma rashi na abun hannu, wa'inda ba su da galihu kenan. To muna da su wa'inda muka maida makaranta sun kai 500 da wani abu yanzu haka, wa'inda mu muka maida su makaranta. Wasu sun fita a matakin firamare, wasu sun fita a matakin secondary school, ba su ci gaba ba. Makarantar ta yanke saboda rashin iyaye ko kuma ba halin komawa. Yanzu haka alhamdulillah suna nan sun ci gaba da karatunsu, wasu ma har sun gama, wasu kuma suna cikin makarantar. Kuma har yanzu target ɗinmu is mutum 2,000 da wani abu za mu maida makaranta insha Allah. Ina joining wasu ƙungiyoyi. Idan na shiga ƙungiyan sai in gan ba ni da daman da zan iya aiwatar da abubuwa wanda ina ganin su ne mafita, ban da wannan ƙarfin. To shi yasa na zo na ce zan kafa wannan ƙungiya wanda ya duk wani hidiman da na ga yana da kyau a yi, wanda na san zai kawo ci gaba, ina iya yin shi. Abin da ya bani ƙwarin gwiwa kenan. Manomi shi ba za a ce ya daina noma ba. Makiyayi kuma shi ma ba zai daina kiwon shi ba. Abin da ya kamata a yi shi ne dukansu su yi haƙuri da juna. Manomi ya rage inda ya kamata shanu su bi su wuce. Shi kuma makiyayi idan ya zo kar ya sa shanun shi su shiga su lalata ma manomi gonan shi. To in aka yi haka nan aka kiyaye haƙƙoƙin juna, in Allah ya yarda za a samu zaman lafiya in Allah ya yarda. Eh, muna da haɗin gwiwa da ƙungiyoyi daban-daban da hukumomi wanda idan abu ya zo su muke tuntuɓa a yi abin da ya dace ta yanda doka ta tanada. Tun farko dai mu muke yin wannan hidiman gaba ɗaya, mu muke yi da aljihunmu. Sai dai yanzu insha Allah mun samu ƙungiyoyi da kuma gwamnati da suka shigo suka tallafa mana saboda ganin abun da muke yi yana kawo ci gaba a al'umma baki ɗaya, ya sa suka shigo su ma suka mara mana baya, suka sa mana hannu. Faɗa da ake samu tsakanin manoma da makiyaya, wa'innan su ne manya-manyan ƙalubale da muke samu. To kuma insha Allahu muna ƙoƙari muna wayar da kan 'yan uwa yanda za a zauna lafiya a fuskanci juna. Ita wannan ƙungiya za ta kai shekara 5 yanzu, kuma nasarorin da muka samu alhamdulillah na ɓangaren mai da yara makaranta. Yanzu muna da yara da suka fi 500 a makarantu daban-daban da muka sassanya su a makarantu daban-daban a ƙasar nan. Gidanmu headquarter ne na Fulani na wannan yankin. Idan gidanmu ya yi magana, Ana sauraron mu gaskiya idan ana sulhu. To idan muka yi magana da gaskiya, Fulaninmu suna jin shawarwari. Idan aka samu rigima, kuma duk rigimar da bata wuce shanu sun ci gona ba ko wani abu, daga wurin yake farawa. To idan aka zauna, sai ka ga mun yi resolving ɗin abun amicably har an ci gaba da zaman lafiya. Kiran da za mu yi ga gwamnati da kuma waɗanda suke da ruwa da tsaki, a mara mana baya saboda mu samu ƙwarin gwiwan gudanar da ayyukan da muka sa a gaba.